Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a kwana na zo muku da wani albishir. Ina mutanen da ke ƙasar Saudiyya, to albishirinku nesa ta zo kusa. Yanzu dai kayanmu na sirrin tsirrai in Allah ya da sun sauka a garin Saudiyya can Jidda, unguwar Salba. Salba ne ko Salba? To ku dai da kuke Saudiyyan kun fi ni sanin unguwar. Akwai kayanmu na sirrin tsirrai a gurin Sista Nasiba. Ku neme ta akan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Sista Nasiba tana nan a Jidda, unguwar Salba ko Salba, to, kun dai fi ni sani. Kayanmu na sirrin tsirrai suna nan a wajenta. Za ku iya siya daga wajenta a kan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 28. Hankalinta ba akan wannan yake ba, kamar ta fi Raihan azabtuwa ma da ƙauracewar da ta yi masa. Gashi pressure ɗin cikin gidansu ya ƙara yawa, don ko Farida kullum cikin masifa da tashin hankali take a cikin gidan. Babu tsammani dakta ya samu Ummi ya ce mata, mamana, wani mutum ya zo wurina ya ce min yana son ki, kuma babu daɗewa yake son a yi aure. Na ba shi damar ya zo ku gana, sai dai ba ina nufin lallai sai kin aure shi ba. Ba na son yi masa karambani, ganin babban mutum ne, amma duk yadda kuka sai ki gaya min. Ummi ta amsa da to, amma ta shiga cikin fargaba da zulumi tare da tunanin waye wannan da kai tsaye tafi wurin dakta. Abin ya yi ta bata mamaki, sai dai san bata ɗokin abin. Domin kuwa bayan saka wayarta a flight mode, sai ta koma tana duba message ɗin Rehan. Gaba ɗaya Ummi ta manta da dakta ya ce za ta yi baƙo. Saƙon Raihan na ƙarshe ya tsaya mata a rai. Ummi, na bincika kina lafiya, amma you are avoiding me. Ba sani ba ko na miki laifi ne. Idan na miki laifi ne, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ina cikin damuwa sosai wallahi. Ban zaci shaƙuwar za ta kai in shiga damuwa haka ba. Dan Allah ki mani reply. Zan tafi Italy gobe idan Allah ya kai mu da asuba. Dan Allah ki min magana. Ajiye wayar ta idan tana cika da hawaye. Ban kyauta maka ba Rehan, amma yanzu ko na yi maka bayani ba za ka gane ba. Buyagi za ka min. Ta yi magana a hankali tana sake kallon wayarta. Ya Ummi, wai baƙonki ya zo. Nur ta yi magana ba tare da ko sallama ba. Ummi ta jinjina mata kai tana jin matsananciyar faɗuwar gaba. Don wannan ne karan farko da za ta tsaya ta yi zance da wani da sunan yana son ta. Gashi alamu sun nuna da gaske yake, tunda har ya biyo ta wurin dakta. Duk da abin da take ta'adda a kai kenan, idan tana da rabon aure Allah ya kama ta miji nagari. Sai dai gaba ɗaya ba ta murna da lamarin a yanzu kuma ta rasa dalili. Sai dai ta tsinke da al'amarin ganin headmastersa a gareji, wai shi ya zo wurinta. Kenan shi ne baƙon? Suka gaisa, suka zauna a fararen kujeru. Sai binsa take da ido, dan bata gama yarda da shi ne baƙon ba. Ya yi gyaran murya cewa, to Ummi, na san zaki mamakin ganina da dalilin zuwa na. Duk da na san mahaifinki ya miki bayani. To ni dai Ummi ba wani abu ba ne ya kani wurin ki face alkhairi. Na daɗe ina son ki. Ta ranar da na ga kin cire hijabi kina alwala watannin baya baki ganna ba ke amma. To a lokacin gidana mata huɗu ne, amma yanzu alhamdulillah mun rabu da ta uku. Don haka akwai gurbin mutum ɗaya. Shi yasa na ce tunda na ga alamar babu tsayayye, ni bari in tsaya. Mu daidaita mu rufa juna asiri. Dan yanzu kin san maza tsada muke. Yayi magana yana murmushi yana kallanta. Ummi dai sama-sama take jin sa. Ƙasan zuciyarta lissafi take. Ta yi wa Rehan reply ko ta ƙyale shi. Ta san duk daɗewa idan ya dawo sai ya neme ta. Don haka sama-sama take jin maganganun headmaster. Ba zan takura ki ba yanzu, amma dai ki yi tunani. Don kuwa da wuri nake son a yi auren nan, ba na son ɓata lokaci. Kuma za a yi abu ne daidai talaka da tsarin addini, ba wani ɓarnar bid'a. In ka abin da Allah ya sare a yi. Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, to malam, idan na yi tunani sai mu yi magana. Ya ce, yauwa Ummi, Allah ya wuce mana gaba. Ta amsa da amin, ya tashi ya tafi.
Ita kuma ta dasa sabon zama tana nazari da tunani. Sai da ta ji sauran da ke wurin yana neman ya halaka ta, sannan ta tashi ta koma cikin gida. Kicin ta nufa ta zubo abinci. Za ta fito, Farida ta tare ta tana faɗin, "Ubanki ne ya kawo abincin?" Ummi ta girgiza kai. "To ajiye ki fita, mai ya mara zuciya. Ai sai ki je wurin waɗanda kike bi kuna watsewa suna saya miki kaya su saya miki abincin. Wallahi takura da masifa yanzu kika fara ganin ta. Sai ranar da kika bar min gida ko kika yi aure, ko kika koma inda kika fito ko ki bi duniya." Salin alin Ummi ta ajiye abincin ta bar kicin ɗin. Tabbas tura ta kai bango, ya kamata na yi wani abin na matsa daga gidan nan, na fuskanci ƙalubalen da ke gaba. Zaman gidan nan yana nema ya fi ƙarfina, ta yi magana a zuciyarta. Abokin kukan nata kuma ga ƙoƙarin da take ta yi a kansa, ta nesanta kanta da shi. Abubuwa suka ci gaba da ɗaukar zafi, dan da kawu zai koma aiki, sai da ya ginda Farida sharaɗi a kan muddin ya dawo tarar Ummi bata nan sai ya sake ta. Farida har mamaki take, yanzu asirin ya daina kama dakta. Al'amari in dai ya shafi Ummi ne baya saurarawa. Ummi ta dinga sallar dare tana kaiwa Allah kukanta, amma a ƙasan zuciyarta ta ji ta amince da auren headmaster ko da ko me zai faru. Wahala ba yanzu ta fara shigar ta ba. Tarwatsewar gidan dakta da kuma alaƙarsa da Raihan su ne manyan barazanarta a yanzu. Idan ta yi aure ta san ta rage kaso mafi yawa daga matsalolinta. Rehan ya sha mamakin biris ɗin da Ummi ta yi da shi, ba don ba ta ganin saƙonninsa ba. Gajeren saƙo ta tura masa, "Ba kai min komai ba Rehan. Tarayyarmu na barazana ga kwanciyar hankalina da jefa zargi a zuciyar mariƙina. Ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke." Message ɗin ya nuna blue tick, alamar ya ga saƙon amma ya ƙi reply. Tun Ummi na jiran reply har ta sare, sai kuma abin ya dame ta duk ta rasa sukuni. Ga headmaster ya matsa mata kamar maye. Ita har mamaki take, duk lokacin da suka shafe bai je yana son ta ba, sai watannin baya da ya ganta tana alaula. Mata huɗu sun rabu da ɗaya zai aure ta. Ko da yake wannan duk bai dame ta ba, wutar gabanta take ƙoƙarin kashewa, don haka ta ce masa ta amince. Kamar ya goya Ummi saboda murna da nishaɗi, don ta amince da aurensa. Ya ce mata zai zo wurin kawu su magana kawo kuɗin aure. Ta ce masa baya nan sai ya dawo. Ya fara wa Ummi huɗu ba shi talaka ne, don haka kuɗin sadaki da na lefe da na aure zai ba da 100,000. Don Allah ta ce ta yarda da hakan, ko da babanta zai ce bai yarda ba. Ummi ta amsa da to, don ba ta da burin da ya wuce ta ɗaga daga gidan. Ita ma tana burin ta ganta a ɗakinta ko ta samu sauƙin gorin da take sha. Kullum cikin duba wayarta take ta ga Rehan ya mata reply na message ɗin da ta yi masa, amma ya ƙi reply. Wasu lokutan tana kallon su online, amma bai yi responding ba. Tunani ta dinga yi, hanyar da ta bi tana neman maraba da Rehan ta yi musu tsauri daga shi har ita. Amma ta san in dai ta yi masa bayani, ba zai taɓa tsaya ya fuskance ta ba, don akwai shi da kafiya wasu lokutan. Nur tana gyara Ummi kan madubinta tana jera mata mayukanta tana faɗin, "Ai yaya Ummi, ba sai kin ci gaba da ɓoyewa ba. Kawai ki jera abinki. Dama na san dakta ba zai yi miki faɗa ba." Ta lura hankalin Ummi baya kanta, da haka ta ce, "Waya Ummi, me kike jira a wayar ne? Ko salary za a tura miki?" Nur, Rehan ya daina kula ni. Nur ta ɗan waro ido ta ce, "Faɗa kuka yi? Inna lillahi. Ya Rehan ɗin namu?" Ummi ta ce, "Ni na fara daina kula shi. Nur, ba na son zargi ya shiga ran kawo a kaina ne. Kuma aure nake son yi. Ba na son na yi aure mu kasa rabuwa." "To yaushe za ki auren?" Malam ya ce idan kawu ya dawo zai zo ya masa magana ya kawo kuɗin aure. So nake ya kawo kafin Raihan ya dawo. Nur ta kwaɓe baki ta ce, "Wai wani malam? Ni fa bana son malam ɗin na. Astaghfirullah, bari dai na shiru. Amma dan Allah kar ki auri wani malam. Ki auri Rehan mana." Ummi ta zare ido ta ce, "Ke ƙanina ne fa. Kamar ɗan uwa yake a wurina. Malam ya ce zai ba da 100,000 kuɗin komai da komai. Kar a wuce wata 3. Amma ban san yadda za su yi da kawu ba." Kamar shashasha Nur ta kalli Ummi ta ce, "Wai kiyaye Ummi, ni na rasa me zan ce ma. Shikenan ke ba za a kawo miki lefe ba? Matansa fa uku, gashi tsoho. To kina son sa ne?" Mama ƙyale ni, surutun nan naki ya fara damuna ma. Ya Rehan ya yi fushi da ke fa. Har makarantar mu ya je bayan mun dawo daga Gagarawa. Ya tambaye ni idan tare muka dawo kuma lafiyar ki kalau, na ce masa eh. Ya jinjina kai ya tafi. Cikin tsananin mamaki ta ce, "Ya aka yi san makarantar ku har ya je? So biyu fa kawai kuka taɓa haɗuwa. Kin ga dalilin da yasa nake son mu rabu ko? Rehan ya iya rigima." Nur ta ce, "Eh, amma yana da kirki sosai ai. Tunda ya taɓa bani kuɗi."
Wannan malam ɗin gaskiya talaka ne ko kuma mai wayo. 100,000 fa ba ta da yawa sosai. Shikenan ke ba za a kawo miki akwatuna masu yawa ba kamar Intisar? Sai kawai Ummi ta kwanta ta yi wa Nur shiru. Ta ci gaba da kallon wayar, a ranta tana faɗin, haba babban mutum. Manya ba su haka fa. Ta ci gaba da duba chat ɗinsu na baya. Headmaster ya kira dakta a waya yana tambayar sa yaushe zai dawo. So yake ya dawo ya kawo kuɗi. Dakta ya ce masa baya son gaggawa, ya jira shi tukunna. Wasa-wasa kusan sati 3 kenan Rehan da Ummi ba su yi magana ba. Ba kuma don hakan yana yi wa kowannensu daɗi ba. Ummi ta kira direban da yake aikowa ya karɓa masa abinci, ta tambaye shi ko Rehan ya dawo, ya ce mata a'a. Yanayin sintiri da nacin da headmaster yake mata, abin har mamaki yake bata. Kamar ya ɗauke ta ya kai ta gidansa yake ji. Inda Allah ya rufa Ummi asiri, aikin nan nata, tana ɗan samun salari, idan ta yi girki ta gama, Farida sai ta hana ta abinci, ta yi ta janyo mata masifa da bala'i da miyagun alkaba'e, tare da fatan ta sha wahala a rayuwa kamar yadda ta wahalar da ita a gidan aurenta. A ranta Ummi kan ce, wahala wacce ce ban sha ba, kuma ban cutar da ke ba, ba za a mun ba, ke kika cutar da ni. Dan da dakta ya zo gidan, headmaster yake ta sintiri akan zai kawo kuɗi. Dakta ya ce ya ɗan bashi lokaci tukunna. Hatta wurin aiki, manaja ya lura yanayin Ummi ya sauya, kamar wani abu na damunta. Amma dai shiru, bai ce mata komai ba. Dakta ya kira Ummi ya tambaye ta ko tana son Malam Isa, Ummi ta ce eh. Ummi, kar takura ko damuwa ta sa ki kai kanki ga halaka. Rayuwar aure ba rayuwar gida bace da babu nauyin kowa a kanki. Kar ki kai kanki inda zaki da na sani. Mutumin nan babban mutum ne, kar ki zo daga baya a zo a samu matsala. Ki dai je ki sake tunani. Ummi ta amsa da to, ba dan taso ba, ita fatanta kawai dakta ya amince. Kasancewar yau babu customers, Ummi ta bar reception ta koma inda take zuwa ta yi sallah, ta ci abinci ta kwanta, tana ci gaba da duba chat ɗinsu da Rehan. Kamshin turaren Rehan ne ya fara mata sallama. Ta zaci hallucination kawai take, sai dai bata gama tunaninta ba, ta gan shi tsaye a kanta. A zabura ta tashi zaune tana bin sa da kallo. Wani irin kwarjini ta gani ya mata, wanda bata taɓa gani a tare da shi ba. Fuskarsa a matuƙar haɗe kamar baya dariya. Rehan, ta kira sunansa a hankali. Ya nemi wuri ya zauna ya ƙura mata ido, sannan ya ce, Salma, wannan shine tukuici na a gare ki? Ko rabuwa kike son mu yi? Yanke alaƙa da ni kai tsaye ba tare da wani dalili ba, kina ganin shine mafita? Ba fa a rana ɗaya muka gina alaƙar nan ba. Ummi, dama za ki iya wulaƙanta ɗan adam har haka, kamar yadda kika yi mini? Cikin rauni ta ce, a'a Rehan, ba haka ba ne, don Allah ka fahimce ni. Nan ta gaya masa bayan dawowar ta gida abin da ya faru, yadda Farida ta yi mata bincike ta nuna dakta. Rehan, wulaƙanci ba halina ba ne. Ina ma na ga ƙarfin gwiwa da zan iya wulaƙanta wani. Rehan, ba kowa zan yi wa bayanin alaƙar mu ya kalli abin da idon basira, alaƙar ta yi masa ma'ana ba. Ba na son zargi ya shiga tsakanina da dakta. Duk da ya goya mana baya, amma ban san ta ya zan wanke kaina ba. Ka fi ƙarfin wulaƙanci a wurina Rehan. Ban yi haka don na wulaƙanta ka ba. Ya girgiza kai ya ce, ban yarda ba Ummi. Duk a ƙoƙarinki na guje mini, kike shirin kai kanki ga halaka. Za ki auri shugaban makarantar ku ko? Malam Isa. A zabura ta kalli Rehan. Ya aka yi san da wannan maganar? Mamaki kike? Ni za ki juya baya rana tsaka? Har ki shirin aure ban sani ba? Ina bibiyar rayuwarki fiye da yadda kike tunani. Gani nake koya na kawar da kaina akan ki wani abu zai faru da ke. Rabuwa da ni ba mafita ba ce. Rehan, hakan ne kawai mafita a wurina. Matar gidanmu ta matsa min da yawa. Ƙalubale ta ko'ina. Ba za ka gane mawuyacin halin da nake ciki ba. Ya katse ta da cewa, kuma sai ki kai kanki ga halaka? Mutumin da ya saki mata sun kai 5. Ya saki wata, ke ma zai aure ki ya biya buƙatar sai sake sakin ki. Ba irin wannan namijin nake miki roƙo ba. Rehan, alkhairi nake fata. Yi min shiru! Ya yi magana a hasale. Galala take bin sa da kallo. Ya kamata mu daina yaudarar junanmu da gani har ke. Idan saboda ki rabu da ni ne kike ƙoƙarin yin wannan auren, ki riga kin makara, ba za a yi shi ba. Ban damu da ko me wani zai yi zargi ba. Ba za ki iya rabuwa da ni ba. Ki riga kin makara. Ke ban da rashin lissafi ma me zaki da wannan dattijan? Shekarunsa nawa? Ke naki nawa? Me zai tsinana miki? Ko ba kya wannan lissafin? Ko an ce miki ci da sha ne kawai auren? Ko da yake aikin san me nake nufi? Kai ka ce gunki haka Ummi ta koma. Yau Rehan ya zama wani abin na daban.
Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba, saboda ni nake son ki. Kamar ya jona mata shokin, ta zabura ta ja da baya tana kallon fuskarsa. Yadda farar fatarsa ta koma ja da irin kallon da yake mata ya sa ta tabbatar da ba ƙarya yake ba. Ummi, ki yi tunani, wace irin alaƙa ce a tsakanina da ke? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, Rehan, ni fa ƙani na ɗauke ka, ƙanin ƙanwata ne kai. Mutum ne kai mai muhimmanci a gare ni, amma ba irin wannan alaƙar ba. Tashi ya taka ya je gabanta ya durƙusa, ya ɗan tsira mata ido, ya ce, ba mu haɗa alaƙa da ke ba, ta uwa ko ta uba. Kuma tarayyarmu da muka yi da ke ta wuce yadda kike tunani, ta kuma wuce gurbin da kika ajiye ta. Salma, son juna muke. Lokacin da muka ɗauka ba a tare ba, kika yanke alaƙar mu. Kin sa ni a mummunan yanayin da ya kamata ki nemi in yafe miki. Na shiga matsananciyar damuwa. Da sauri ta girgiza kai ta ce, a'a Rehan, ina ganin mutuncinka. Babu wannan magana a tsakaninmu, don Allah a barta. Kar ka sake yin ta, bana so. Ya shafi gefen fuskarsa yana jin zafi a zuciyarsa. Ya kalli Ummi ya ce, na gode Salma. Ya tashi ya fice daga gurin. Ummi ta takure tana ajiyar zuciya. Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba, saboda ni nake son ki. Shi ne abin da ya dinga mata yawo a zuciya. Manaja ne ya biyo ta yana tambaya ta mai taiwa ƙanin nasa ya ga ya fitar ya ɓace. Ta ce masa babu komai. Kwanaki 2 a tsakanin headmaster ya daina kiranta a waya gaba ɗaya. Message ma da yake tura mata ya daina. Sai dai ko a jikinta tunanin yare Rehan yake ya fi tsaya mata a rai. Gashi ya ce halin da ta sa shi a ciki ya kamata ta nemi yafiyarsa. Ganin ba ta da mafita ya sanya ta neme shi a waya, amma shiru baya ɗagawa. Tana cikin jimamin lamarin, dakta ya salama a ƙofar ɗakinta. Ta amsa sannan ya shiga. Ya nemi wuri ya tsaya sannan ya dube ta ce, Ummi, baya ta haihu fa. Mutumin na Malam Isa ya kira ni a waya ya ce mini ya janye magana auren ku. Kuma hakan ne ya fi min daɗi, don kuwa ko bai janye ba, ba zan ba shi auren ki ba. Binciken da na yi a kansa bai min daɗi ba. Don haka ki ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mafi alkhairi. Har kawu Yahaya ya fita, Ummi na tunanin mai Rehan yayi wa headmaster ya fasa aurenta. Kenan da gaske yake son ta yake, ba zai bari kowa ya aure ta ba. Gabanta ya faɗi, ta kuma tabbatar wa kanta bata ga ta zama ba. Idan ba Rehan da rigima ba, ai ya san zaren ba kalar yadin ba ne. Ina shi ina ita, kyakkyawan matashi kamar sa me zai yi da ita? Ga uwa uba ta girme shi. Dole ta lallaɓa shi su rabu lafiya. Sanin baya ɗaga wayar ta ya sa washe gari ta shirya ta tafi ofis ɗinsu. Sai dai ba a bari ta shiga ba. Sakataren shi ya mata sannu da zuwa tare da tambayar ta Rehan ya san da zuwanta. Ta ce a'a, amma a ce masa Ummi ce. Sakataren ya tashi ya shiga ofis ɗin, ya da ya ce mata ta jira zai neme ta. Aƙalla ta shafa awanni 2 tana jira bai fito ba. Ba kuma dai yana abin da ya fi ganin ta muhimmanci ba, sai dai ya sa ta yarda da alaƙarsa soyayya ce. Yana ofis ɗinsa ya kira waya ya saka aka kai mata ruwa da lemo da snacks. Ya koma ta windo ya tsaya yana kallon inda take zaune. Fuskar ta duk ta faɗa, tana ta wasa da yatsun hannunta. Jiya ya kasa jurewa, ya nufi ƙofa ya fita. Tana hango shi ta tashi tsaye, yayin da sakataren ya fara masa bayanin ita ce baƙuwar da take son ganinsa ta daɗe a wurin. Buɗar bakin Rehan sai cewa ya ta rubuta a rubuce tana son ganinsa. Idan ya yi approving ya ba ta da lokaci ya fice ya bar ta a wurin.
Kama a mafarki Ummi take ganin abin da Raihan ya mata. Bata taɓa zaton zai aikata abin da ya mata ba. Ƙirjinsa har wani zafi yake. Ji yake kamar ya koma ya saurare ta, amma ya dake. Ya samu wuri ya tsaya yana hangenta. Ta fito jiki a sanye ta bar harabar rukunin ofisoshin. Ya dinga jin kamar ya bi bayanta, amma ya tattara dukkanin jarumtarsa ya ƙi binta. Ta daɗe tana tunanin me Raihan ya yi wa Malam Isa da kai tsaye ce ya fasa aurenta. Duk zumuɗin kuma da yake da rawa kai a kanta. Ta tura Rehan saƙo ta WhatsApp. Rehan, na zo wurinka mai magana, shi ne kai min wulaƙanci ko? Abin har ya kai haka? Yana online bayan ya gama karanta saƙon ya yi blocking ɗinta gaba ɗaya. Ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci. Duk wata hanya da ya san zai biya kunna Ummi ya ɓata mata rai haka ya riƙa bi. Sai dai kusan kullum yana kan waya yana duba hotunanta tare da biya chat ɗinsu. Yana sashen Hajiya ya yi ɗaiɗai ta saka an kawo masa abinci amma ko taɓa bai ba. Ta ce, babban mutum, wai sai abincin ya gama hucewa za ka ci? Ya sake kishin gida ce, ba irin wannan nake so ba. Ta zauna tana faɗin, to wanne kake so? Doka rami wallahi. Anya ma kuwa kana cin abinci? Ya kwaɓe fuska ya ce, ba mijinku ne dai ya sa na rame ba?
Hajiya ta yi dariya ta ce, ƙaniyarka, wato mijinmu. Eh mana. To tashi ka ci abinci. Hajiya, ki ƙyale abincin nan, ba na jin daɗin komai wallahi. Ga gajiya ta dame ni. Abincin Ummi kawai nake son ci, kuma mun yi faɗa. Hajiya ta ce, wace ce kuma Ummi da abincin ta yafi na Hajiya? Ba ni labari. Ya tashi zaune yana faɗin, ina ga Hajiya auren nan zan yi, amma wadda nake so zan aura. A alhamdulillah, ai haka ake so. Fatan mu kawai ka kawo mana mata ta gari mai tsoron Allah. Ba ku da matsala da wannan. Amma dan Allah Hajiya ki ta min addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Addu'a kullum a cikin ta muke. Allah ya shiga lamarinku. Amin ya raba hajiyarmu ba irin ta kowa ba. Ya yi magana yana zuba ruwa a kofi. Salim ne ya sallama, suka amsa masa baki ɗaya. Ya ƙarasa gaban Hajiya ya ce, don Allah mu kullum mota ki zaki ara min, zan je wani wuri. Hajiya ta kalle shi ta ce, ina taka? Tana wurin gyara. Batirinta ya samu matsala. To ka je ka hau ta haya, ba zan baka motata ba. Salon ka je ka rugurguzo mini ita. Ni ba zan iya tunkara Alhaji ya canza min mota a nan kusa ba. Ko ka ɗauka a sauran biyun da kuka lalata. Rehan ya ce, don Allah ki bashi mana. Ba zan bayar ba. Ai Allah na ce. I will take responsibility idan ta samu matsala. Iye, ka fi son ɗan uwanka a kaina kenan. Ba zan bayar ba na ce. Rehan ya ce, a'a ba haka ba ne. Amma dai a taimaka. Baki san me zaki samu a sanadiyar hakan ba. Ni fa lallaɓa motata nake. Idan na bashi duk sai ya lalata ta. Rehan ya dinga yi mata daɗin baki har ta ba Salim mukullin. Rabon da a canza Hajiya mota kusan shekara 5. Motocinta uku na hawa, ɗaya ce kawai mai tsada. Sauran dai yaran gidan sun kashe su, kuma duk babu wata latest a ciki. Mami kuwa kusan duk shekara sai ta sa Alhaji ya canza mata mota, ko ta sai da tata ko ta yi kyautarta. Hajiya ko ba ruwanta, da haka Rehan ya niyyar yi surprising ɗinta.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.